Allah ƙara mana nasara ya tabbatar mana da alkhairi. Saboda haka muna da tangara ƙeya. Muna da tangara ƙeya. Kuma tangara ƙeya da kuma tangaran masu hana tangara ƙeya. Saboda haka duk wanda ya kuskure bugowa ya ce malam da Allah yana da kyau a kau da kai a daina tangara, to kan yi hita sai na sa ayoyi shi ma na tangari ƙeya shi. Yawwa. In ma akwai waɗanda za su shiga bultu 'yan ƙungiya kila su sa wani ya bugo waya ka ce ka yarda da su, saboda haka ka ce kana cikin masu ba da shawara. To sai na tangari ƙeya, ka'ida ne. In ma kuma da gasken ka yarda, amma kai duk yawan tangara ƙeyar da ake mana, an tattangari ƙeyar mu, an mangaje mu shekara da shekaru, yanzu ma suna ta tangara. Wai 'yan kwanaki ɗan kaɗan da muke ɗan ɗanawa, wai 'yan ɗanawa ma ba za ka bari mu ɗana ba. A gariya ne wallahi. Kana shigowa yana sa ayi na tangari ƙeyar ka kai ma. Tangara ƙeya da tangaran mai hana tangara. Za a tangari mai hana tangara shi ma in ya shigo. Da mangara kuma. To tangara ƙeyan nan amsa ce alaramma. Ka san akwai wasu hadisai guda biyu da na kawo. Na ce to in ka haɗa hadisan nan ya kamata a matsayinka na mai hankali ka ga wani saƙo suke isarwa. Hadisan guda biyu da na kawo satin da ya gabata, to sai na ji wasu suna ba da amsa a kai. Na ce to yanzu kaga Abu Huraira, na ce shi ya ruwaito hadisin nan wanda ya ce mahaifiyar annabi na wuta. To kuma Abu Huraira nan gashi shi ya ruwaito hadisi ya ce kuma ga karuwa ta ba kare ruwa kawai ta je aljanna. Kuma ba a ce ta ba karuwancin ba, ba a ce ta yi wata ibada ba, kawai karen nan ta ba ruwa sai ta je aljanna. Kuma alhali idan wannan kare ta ba ruwa aka bata aljanna, shin su iyayen annabi da suka rene shi, Allah ya faɗi sun rene shi dan an ce kama rabba ya nisa gira, mine ne reno? Abu biyar su ne reno. Dole sun ba annabi abinci, sun ba shi abin sha, sun ba shi sutura, sun ba shi kuma wurin da zai zanna daga goyawa da sauransu, kuma sannan sun kula da lahiyar shi. Abubuwa guda biyar su ne reno. To wannan gata ta ba annabi nono, ta ba shi ruwa, ta ba shi abinci, sai ita kuma ta zo ta ɗauke shi cikin ciki ta haihai, sai ka ce wuta za ta, amma wannan kare ita kuma ta ba ruwa, shi kuma ta samu aljanna. Shine nace to yanzu ya za a yi a hankalinka ka haɗa wannan? Sai suka yi to suna cewa to ai shi addinin musulunci ba a amfani da hankali, ba da hankali za ka yi amfani ba, hujja ake amfani da ita ba hankali ba. To kuma wannan maganganun da suke faɗi a social media cewa addini ba da hankali ake aiki ba, da hujja ake aiki, wannan ba dama baƙon abu ba ne, yana nan rubuce cikin littattafansu. Abin da suka ce taqdimun naqali alal aqali, wato ana gabatar da hujja ne wato akan hankali. Don haka idan aka faɗi ma abu na hukunci sai suka ce to addini saɓanin hankali ne, kakkai amfani da hankalinka wurin, kada kai amfani da hankali. To duk wanda bai amfani da hankali ba dole ya amfani da hauka, saboda abun biyu ne. Hankali shine kishi hauka. Duk wanda aka ce bai da hankali to ana nufin mahaukaci ne. Duk wanda aka ce ma mahaukaci kuma bai da hankali. In aka ce wani a wurin nan ya sa hankali to ana nufin bai sa hauka ba. In kuma ya abu aka ce kai amma wurin nan wani ya sa hauka to bai sa hankali ba ne. Kenan to mu kuma addinin mu na musulunci, mu kuma Allah ya ce da hankali ake aiki dole. Daga ka haukace yau yau ɗin nan to addinin ma ya sauka akan ka, ba za a ma bincika aikin ka ba. Yanzu da za a ce za ka yi rayuwa ta shekara 50 a duniya, sai aka ce da kai shekara 18 zuwa 20, sai ya zama a daidai wannan lokacin kaga ai shari'a ta hauka ko, sai kai shekara 10 cikin hauka, daga nan sai ka dawo ka warke, sai ka cike shekara 20 ɗinka cikin hankali. To wannan 10 ta tsakiya ba za a bincike ka aikinta ba saboda ka haukace. To ashe addinin musulunci ana cire hankali to shikenan ma addinin ya sauka, baya aiki akan ka. Kuma ko kotu yau ba a yi ma mahaukaci shari'a. To amma sai suka ce wai addinin musulunci wai ba za ka yi amfani da hankali ba, kawai sai dai in aka gaya maka abu shi kenan. A'a, ƙarya kake. Allah mai girma ɗaukaka da ya kawo hukunce hukuncen ma gaya maka yayi cewa yayi nufassilul ayati liqaumin ya'qilun. Muna rarrabe ayoyi ne amma ga mutane waɗanda suke da hankali. In baka hankalta kai ba mai hankali ba ne, baka ciki. Ina fata an gane. Sannan kuma ai ya kamata ka gano wata aya ga ta can ta labarin Annabi Lut, da aka gama karanta tarihin Annabi Lut sai aka ce walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin ya'qilun. Aka ce to ana halakar da wasu ne dan ku ku yi amfani da hankalinku ku guji wannan abun da suka yi, dan ku ma kar ku yi. Ina fata an gane. Sannan sai aya ta ƙara gaya maka kuma Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Shin su mutane ba su yawo a bayan ƙasa bane ya zama suna da zuciya wadda za su yi tunani su hankalta da ita? Kenan ashe da hankali ake aiki. Wa ma ya'qiluha illa al-alimuna. Ba waɗanda suke hankalta da ayoyin Allah sai masana. To yana da kyau wannan magana ta hita bakin ku, kada mutum ya ƙara cewa wai addinin musulunci ba da hankali ake aiki ba. Yanzu kai baka tsoro waɗanda ba musulmi ba su ji labarin addinin mu ba da hankali ake aiki ba? Eh? To in suka ce addini ne na mahaukatawa, ai ba su yi laifi ba.
Ba su yi laifi ba.
To hankali malam shine gaba addini, sai in akwai shi sannan abu ya yiwu. Daga inda baka da hankali, shari'ar ma ta sauka akan ka dan uwa. Kai, hatta Fir'auna rishin aiki da hankali yasa ya taya azaba. Domin haka Allah mai girma ɗaukaka ya bayyana da Annabi Musa ya zo yana tambayar su, suka tambayi Annabi Musa suka ce wai wane ne Allah? Sai Allah ce qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum ta'qilun. In kun kasance kuna hankalta. Ashe da bai yi aiki da hankali bane ya faɗa bala'in da ya faɗa. Yan wuta ma da suka shiga wuta suka ce ka rishin aiki da hankali ya cuce mu. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir.
Gaskiya ne.
Suka ce law kunna nasma'u, da mun kasance muna ji in an yi wa'azi muna saurara, aw na'qilu, ko kuma muna hankalta, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu zama daga cikin yan wuta ba. To ina kai yanzu da kake cewa kai aiki da hankali? Yanzu da hauka zan yi aiki kenan.
Haka yake ne.
Shi ne na tabbata hankali bai da kishiya sai hauka, hauka kuma bai da kishiya sai mi?
Sai rashin hankali.
Sai hankali.
Sai hankali.
Saboda haka kenan aiki da hankali wajibi ne, dole ne. Kuma ka san akwai wani abu daga cikin su masu ikirarin suna, akwai waɗanda su kuma munafukai ne, su ba su iya hitowa su ƙaryata Muslim ƙarara da ya ruwaito iyayen annabi na wuta, sai dai su riƙa rara gehe.
Kwaskwarima.
Eh, sai su riƙa mawai hadisan su riƙa.